Yayin da babban zaɓe ke daɗa karatowa a ƙasar, al'umma a jihar Bauchi, arewa maso gabashin ƙasar, na kokawa kan matsalar tsaro da ta sake kunno kai a wasu unguwanni. A shekarun baya, Bauchi ta yi ƙaurin suna wajen yawan bangar siyasa daga 'yan sara suka waɗanda ke farwa mutane kafin a daƙile su. To sai dai kuma a yanzu matsalar ta sake kunno kai da wani sabon salo da sabon suna. Daga Bauchi, Salihu Adamu Usman ya aiko mana wannan rahoton.
'Yan shara ko kuma masu tokara su ne sababbin sunayen da ake kiran waɗannan matasa da ke yawo da makamai cikin unguwanni walau dare ko rana. Sara suke yi babu saurarawa har sai buƙatar su ta biya ko kuma idan aka ci ƙarfinsu. Wannan ne ma ya sa 'yan gari ke ganin da 'yan shara na wannan zamani da kuma 'yan sara suka na shekarun baya duk ɗan juma ne da ɗan jummai. To a nan ina cikin unguwar Rilwanu Quarters ne da ke garin Bauchi. Kusan sabuwar unguwa ce, amma kuma tana da gidaje sama da 500. Unguwa ce da take da yawan jama'a saboda kusan kowane layi zaka hangi yara haka da kuma shaguna har ma da makarantu. Tana ɗaya daga cikin unguwanni da ke fama da matsalar tsaro a garin Bauchi. Malam Umar Nuruddin shine mai unguwar Rilwanu Quarters.
So yara za su shigo anguwa ne su yi attacking ɗinku cikin dare, su walakanta mutane a gaban iyalansu da 'ya'yansu da matansu. Wannan abin ya dame mu ba kaɗan ba. Sun shigo sati 2 da suka wuce sun yi wannan abin. Kafin nan ma akwai wanda aka shigo har suka yanke shi a kunne. Kai sun haɗu ne har da 'yan sara sukan nan suke wannan abin.
To na je har gidan malamin da mai unguwa ya ce an yanke wa kunne, kuma ya ce da misalin ƙarfe 2 na dare yana kwance kawai sai ya ji baƙon motsi.
Ni na ɗauka mage ne, in fito kawai sai na samu mutum ne har sun kwashe wayoyinmu sun juya da su fita, sai na ci kugun shi, na ɗaga shi dan buga shi kawai sai na ji duka. A sai su huɗu ne ma a cikin gidan, sauran suna waje. Suka rufe ni da duka, na ji an sare ni da adda.
To gashi na ga kamar da ɗinki a kunnenka.
Zahiri a kunnen ne suka sare ni, wanda shike kunnen ya rabe biyu. Na sha wahala sosai.
To amma kun sanarwa jami'an tsaro lokacin da abin ya faru, me suka faɗa muku?
Mai unguwarmu ya sanar da su jami'an tsaro halin da muke ciki a unguwarmu.
To daga baya an samu sauƙi bayan mai unguwan ya sanar da su?
Gaskiyan magana babu wani maganan sauƙi, har yanzu suna shigowa.
Baya ga wannan unguwar, wasu da ke tsakiyar gari ma ba su tsira ba, domin kuwa a wasu lokutan ma ababen hawa ake sulalewa da su da rana tsaka.
Sunana Abubakar Umar, wanda aka fi sani da Gentle. An zo nan har kofan shago na an ɗauke min mashin. Kuma kafin nan ma a unguwar mu an je an yi abin har kusan guda biyu.
Wace unguwa ce?
A unguwar Federal Locus. Mun sanar ma 'yan sanda da suke nan a police station na GRA cewa ta yi kawai in ina da wani wanda nake tsammani shi zai iya haka kusa da ni, to na ji na musu bayani. Na ce to gaskiya ni dai ba wanda nake zargi.
Suna na fi Abubakar, na zama Nasarawa Jau. Around 11 na safe yara matasa guda biyu suka tsallaka suka shiga cikin gidan, suka balla kicin, suka ɗauki gas cylinder suka jefa ta waje.
Kuna da ofishin 'yan sanda a unguwarku?
A zuwan tanshi ne babu a unguwarmu, sai dai a zuwan tanshi, amma bamu da nisa da su.
Idan muka koma unguwar Rilwanu Quarters, mai unguwa Nuruddin ya ce ala tilas sai da suka fara nema wa kansu mafita saboda ko ofishin 'yan sanda ba su da shi.
So muna fita patrol yanzu. Gaskiya mun fita gaba ɗaya layukan anguwanmu duka, kowa da a fita. Dole mu koya ma 'ya'yanmu sana'a.
Na dai ƙure ƙoƙari na wajen neman jin abin da rundunar 'yan sanda a jihar Bauchi ke yi kan wannan matsalar da ke barazana ga al'umma. To amma da ƙyar na samu kakakinta Ahmad Wakili ya ɗaga wayata. Duk da hakan ma cewa kawai ya yi ba BBC mutanen ya dace su faɗa wa matsalar su ba, sai dai ofisoshin 'yan sanda, duk kuwa da cewa waɗannan unguwannin ba su da su. Shi kuwa kwamishinan na 'yan sanda a jihar gagara samuwa ya yi kwata-kwata. Sau da dama dai ana zargin 'yan sanda a Najeriya da jan kafa wajen kai ɗauki idan buƙatar hakan ta taso, zargin da har abada suke musawa. Salihu Adamu Usman, BBC Hausa, daga Bauchi a Najeriya.